Jihohi 16 da birnin Abuja na fama da matsalar yunwa. An bayar da belin mutumin da aka kama bisa zarginsa da haɗa bidiyon auren Shugaba Buhari da Minista Sadiya Faruk. Jiya aka yi jana'izar tsohon gwamnan jihar Kaduna Abdulkadir Balarabe Musa, wanda ya rasu yana da shekara 84. Akwai bitar jaridar Almizan ta wannan makon tare da Abdullahi Sambo Ritsuka. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan sashi na labaran Almizan TV wanda ni Halima Bashir zan gabatar. Wani rahoto da Hukumar Kula da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa mutane miliyan 10 daga jihohi 16 a Najeriya na fama da yunwa, ciki har da babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Rashin samun ingantaccen abinci matsala ce da ta daɗe tana ci wa ƙasashen nahiyar Afirka tuwo a ƙwarya. Hukumar ta ce duk da sassauta dokar kullen annobar corona da aka yi, har yanzu mutane da dama na fama da wahala wajen samun abinci. Rahoton Hukumar Kula da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara ta 2020 ya lissafo jihohin Adamawa da Gombe da Bauchi da Borno da Jigawa da kuma Kano cikin waɗanda al'ummominsu ke fama da yunwa. Saura sun haɗa da Katsina da Kebbi da Neja da Filato da Sokoto da Taraba da Zamfara har ma da Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. Hukumar ta ce daga yanzu zuwa watan Agustan shekarar 2020 akwai buƙatar yin nazari domin ceto al'umma kusan miliyan 14 daga faɗawa tarkon yunwa a waɗannan jihohin. Wata kotun majistare a Kano ta bayar da belin mutumin da aka kama bisa zarginsa da haɗa bidiyon auren Shugaba Buhari da Minista Sadiya Faruk. An gurfanar da wanda ya yaɗa labaran ƙaryar a gaban kotu bayan kama shi tun a watan Janairu bisa zarginsa da haɗa bidiyon bogi da ke nuna shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya auri Minista Sadiya Faruk. Hukumar tsaro ta DSS ce ta kama Kabiru Muhammad tun a watan Janairu, inda sai a ranar Talata ne aka kai shi kotu. Hukumar tsaro ta farin kaya ta bayyana cewa wanda ake zargin ya amsa laifinsa na haɗa bidiyon bogi. An bayyana wa kotun cewa bidiyon ya ɓata sunan waɗanda aka yi domin su kuma ya jawo matsaloli ga iyalansu. Hukumar DSS ɗin ta buƙaci kotun da kada ta bayar da belin wanda ake zargi sai ta kammala bincike tare da neman shawara daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Sai dai kotun ta ƙeƙashe ƙasa inda ta bayar da belin Kabiru bayan lauyansa ya gabatar da hujjoji da suka nuna cewa laifin da ya yi za a iya bayar da belinsa. A yanzu an ɗage sauraron ƙarar zuwa 5 ga watan Fabrairun 2021. An bayyana rasuwar Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa a matsayin wani babban rashi ga dimokuraɗiyya a Najeriya. Balarabe Musa, wanda shi ne gwamnan farar hula na farko a tsohuwar jihar ta Kaduna, ya rasu ne a ranar Laraba bayan ya yi fama da jinya. Ya zama gwamna ne a 1979 a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, kodayake an tsige shi a 1981 kafin ya kammala wa'adinsa. Marigayin na cikin manyan 'yan siyasar Najeriya da suka taka rawa wajen tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya. Balarabe Musa ya shafe rayuwarsa a jam'iyyar adawa, inda ya ci gaba da taka rawa a harkokin siyasa da bayyana ra'ayoyinsa kan yadda ake tafiyar da Najeriya. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai Abdullahi Sambo Ritsuka ɗauke da bitar jaridar Almizan ta wannan makon.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na sharhin jaridar Almizan wanda ni Abdullahi Sambo Ritsuka zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da jaridar Almizan ta ranar Juma'a 27 ga watan Rabi'ul Awwal, wato shekara ta 1442. Jaridar tamu ta wannan makon cike take da labarurruka. A wannan makon kanin labaran namu shine ana hasashen yunwa 'yar Buhari, kayayyakin abinci sun yi tsada, rufe boda ya janyo ƙarancin abinci. Cikakken labarin yana nan a shafi na 3 a cikin jaridar. Ana ci gaba da juyayin rasuwar fitaccen mahaddacin Alƙur'anin nan a Sudan. Domin samun wannan labarin yana nan a shafi na 3 a cikin jaridar. Zaɓen Amerika, me zai faru idan Trump ya ƙi fita daga fadar White House? Domin samun wannan amsan yana nan a cikin shafi na 15 a cikin jaridar. Yadda za ka kare asusun bankinka daga hackers, wato daga masu kutse kenan. Domin yadda za ka yi ka kare, sai ka duba shafi na 17 a cikin jaridar. Ana azabtar da wani zaki da yunwa a Kaduna.
Domin jin me ya faru da wannan zaki ake mai wannan horon, labarin yana nan a shafi na 22 a cikin jaridar Almizan ɗin. Bari mu shiga kai tsaye zuwa cikin jaridar, shafi na wato filin nan ne naku na tafsirin Alƙur'ani mai girma, sauka ta biyu daga Sheikh Ibrahim Zakzaky. Yana da gayan muhimmanci domin shiga a karanta wannan shafin don a samu ƙaruwa. Yana nan a shafi na 4. Daga shafi na 4 sai shafi na 6. Shafi na 6, shafin nan ne mai farin jini, wato filin nan ne mai farin jini na A Taƙaice Kai Tsaye tare da Ali Sale. Domin ganin saƙonnin da kuka turo mana, sai ku garzaya ku duba shafi na 6, labarin ku yana nan a cikin shafin. Daga shafi na 6 sai shafi na 7. Shafi na 7 yana ɗauke da wani kanun labarai mai taken "Ba za ku iya tsorata mu da mutuwa ba, mahaifin Shahid Muhammad Sani". Domin samun cikakken labarin yana nan a shafi na 7. Daga wannan shafin bari mu je kai tsaye zuwa shafi na 21, wato shafin filin nan mai farin jini na canjin suna, wanda kuka aiko mana da saƙonnin canjin sunayenku. Domin duba canjin sunan, sai a garzaya a duba shafi na 21, canjin sunayen naku yana nan. Daga wannan shafin sai shafi na ƙarshe na jaridar Almizan ɗin. A shafi na ƙarshe akwai labarurruka da dama, amma akwai wanda ya ɗauki hankali na mai taken cewa "Suwaye ke haura gidajen jama'a Azare?" Domin jin suwaye suke haura gidaje a Azare, sai a duba bango na ƙarshe a jaridar Almizan ɗin. Da kuma wannan labarin ne muka kawo ƙarshen wannan sharhi na jaridar Almizan ta wannan mako, wanda ni Abdullahi Sambo ya cika na gabatar. A huta lafiya, sai wani mako.
Da wannan bitar jaridar Almizan shirin na wannan makon ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa mu haɗu a mako na gaba.